الله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba, 12 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah kuma babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekara 1438, wanda ya daidai da 7 ga watan Jun, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2017. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke cikin unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagora a cikin karatunmu, ya karɓi ibadodinmu kuma ya gafarta muna zunubanmu. Ci gaba da tafsirin Suratul Baqara. Jiya mun kammala tafsirin aya ta 123 a cikin wannan surar. Da yarda Allah yau za mu tashi ne kan aya ta 124, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wa izibtala Ibrahima rabbuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي؟ قال لا ينال عهد الظالمين.
Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wa izibtala Ibrahima rabbuhu, ai waskur lahum ya Muhammad, ka ambata musu ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, izibtala Ibrahima rabbuhu. A nan sai aka gabatar da maf'ulun bihi akan fa'ili. Dalilin yin haka kuwa bayyane yake. Idan mun dubi lamirin da yake cikin rabbuhu wanda yake cikin fa'ili, za mu tarar da cewa Yana komawa ne zuwa ga maf'ulun bihi, shine Ibrahima. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa izibtala Ibrahima rabbuhu, ka ambata musu lokacin da Ubangiji mahalicci kuma wanda yake renon mutane da ni'imomin shi, wanda shine Ubangijin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. To ka ambata lokacin da ya jarabci Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam bi kalimatin, da wasu kalmomi. Kalimat jam'i ne na kalimatun. Allah Maɗaukakin sarki ya jarabci Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da wasu kalmomi. Fa'atan mahunna, sai ko gashi Annabi Ibrahim ya cika waɗannan kalmomin. Kamar malami ne ya yi ma ɗalibin shi jarabawa ko? Sai ɗalibin ya samu A ga jarabawa. Kun ko ga idan ya samu A ga jarabawa ya cancanta a bashi wata kyauta ko? To Annabi Ibrahim ya ci A ga jarabawar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi mishi. Don haka sai Allah ya bashi wata kyauta wadda ke nuna cewa ya yi aiki na zaruntaka kuma sauran mutane su yi kwaikwayo da shi. Ƙala, sai Allah ya ce inni ja'iluka linnasi imaman, lalle ni zan sanya ka shugaba ga mutane. Tunda har ka ci ga wannan jarabawar, to babu shakka zan sanya ka ka zamo kai ne shugaba ga mutane. Wanda malamai suka yi maganganu da dama dangane da wannan ayar, wanda daga cikin wannan ayar mun ga akwai ambaton Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ko? Wanda mu musulmi muna bugun gaba da Annabi Ibrahim, domin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cikin jikokin Annabi Ibrahim, yana da ainihin alaƙa da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ta gefen ɗanɗan shi Annabi Ismail, kamar yadda tarihi zai zo nan gaba kaɗan insha Allahu ta'ala. Inda saura annabawa ga baki ɗaya, su Annabi Musa, su Annabi Yusuf, su annabi wa, dukkaninsu jikokin Annabi Ibrahim ne ta hanyar ɗanɗan shi Annabi Ishaq. Ashe kun ga idan an ambaci Annabi Ibrahim an yabe shi, Yahuda cikin Alƙur'ani ya kamata Yahuda su fahimci cewa Ƙur'ani littafi ne mai adalci ko? Domin kakansu ne, shi ya haifi Annabi Ishaq. Annabi Ishaq ya haifi Annabi Yaqub. Annabi Yaqub shine Isra'il. Jinin Annabi Yaqub su ake kira Banu Isra'il. To gashi ana yabon kakansu Annabi Ibrahim. Ashe Alƙur'ani ba littafi ne wanda ke ɗaukar wani mutum ya ɗora mishi tsana ba. Mutum kowane iri ne in ya bi Allah, Allah zai yabe shi. Mutum kowane iri ne idan ya fanɗare ya kafurce ma Allah, to bai da daraja a cikin addinin Musulunci. Sai mu dubi yadda Ƙur'ani ya ma Yahudu adalci. An ambaci Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wanda shine annabin da Yahudawa suka fi bugun gaba da shi. An ambace shi sau 136 a cikin Ƙur'ani, amma an ambaci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sau huɗu kacal. Annabi Musa na da ambato sau 136, inda Annabi sallallahu Alaihi wasallam yake da ambato sau huɗu a cikin Alƙur'ani. Kun ga ya lunka shi sau 34 kenan ko? Ga kuma Annabi Ibrahim, wanda an ambaci sunan shi a cikin Ƙur'ani kusan sau 69 ne ko? Ga Annabi Isa an ambace shi sau 25. Maryam mahaifiyar Annabi Isa an ambaci sunanta cikin Ƙur'ani sau 34. Kuma duk inda ake ambatonsu yabonsu ne ake yi. Wannan ya nuna ashe Alƙur'ani mai girma ya girmama Isra'il, ya girmama kakan Isra'il, kuma ya girmama Banu Isra'il. Sai dai yawa yawan su ba su girmama kansu ba, saboda ba su yi imani da Allah ba. To Allah ya jarabci Annabi Ibrahim da kalmomi, fa'atammahunna, sai Annabi Ibrahim ya cika su.
Wanda yasa Allah ya maɗaukin sarki ya ce inni ja'iluka linnasi imama, ni zan sanya ka ka zamo shugaba ga mutane, ka zamo ƙuduwa, abin kwaikwayo ga mutane. Shine malamai suka ce, shin waɗanne kalmomi ne aka yi ma Annabi Ibrahim jarabawa da su? Kamar ana so a karanta question paper ɗin ne, a ji waɗanne tambayoyi ne Annabi Ibrahim ya karɓa, wanda wannan zai nuna irin wahalar da ke ga jarabawan da kuma irin ƙoƙarin da Annabi Ibrahim ya yi. Malamai suka ce waqtalafal ulama'u fil muradi bil kalimat. Malamai sun yi saɓani game da abin da ake nufi da alkalimat ala aqwalin, akan zantutuka masu yawa, wanda ɓangaren malamai suka ce waɗannan alkalimat su ne shara'i'ul Islam, shari'o'in musulunci ne. Wahiya salasuna sahaman, kuma suna kashi 30 ne waɗannan shari'o'in. Bi ma'ana question paper ɗin ta ƙunshi question 30. Wahiya salasuna sahaman, wanda shari'o'in musulunci ana iya kasa su zuwa kashi 30. 10 min hafi suratul Bara'a, suka ce 10 daga cikin waɗannan kalmomin suna a suratul Bara'a, suratul Tauba ko? Suka ce tun daga bakin aya ta 112, inda Allah maɗaukin sarki ke cewa at-ta'ibuna al-abidun, ila akhiriha, har zuwa ƙarshen surar. Idan aka game waɗannan ayoyin, waɗannan malamai suka ce to su ne tambayoyi 10, ko mu ce kalmomi 10 da aka yi ma Annabi Ibrahim jarabawa da su. 10 na biyu kuma suka ce wa asharatun fil Ahzab, 10 na biyu suna cikin suratul Ahzab, tun daga bakin aya ta 35, inda Allah Maɗaukakin sarki ke cewa innal muslimina wal muslimat, ila akhiriha, har zuwa ƙarshen surar. Suka ce wa asharatun, su kuma 10 na ƙarshe, fi suratul mu'minin, fi suratul mu'minun, suna cikin sura al-mu'minun, wanda tun daga aya ta farko qad aflahal mu'minun ila qaulihi, har zuwa zancen Allah wallazina hum ala salawatihim yuhafizun ko? Suka ce waɗannan su ne abubuwa 30, kalmomi 30 da aka jarabci Annabi Ibrahim da su. Inda ɓangaren malamai suka yi amfani da hadisai ingantacci, suka ce waɗannan kalmomin da aka jarabci Annabi Ibrahim su ne sunanul fitira, sunnoni na kyakkyawar ɗabi'a da kuma halitta, wanda daga cikinsu akwai yankan akaifa, daga cikinsu akwai yin aski, daga cikinsu akwai aske gashin baki ko? Sa'annan akwai rayar da gemu, akwai yin aswaki, akwai tsige gashin hamata da kuma aske gashin mara da makamantansu. Suka ce waɗannan sunnonin na fiɗira su ne. Inda ɓangaren malamai suka ce tabbas waɗannan sunnonin na fiɗira suna ciki, wanda har da kaciya, gabanin Annabi Ibrahim ba a kaciya. Malamai suka ce Annabi Ibrahim shine farko wanda ya fara yin kaciya. Yana dattijo ɗan shekara 80 Allah maɗaukin sarki ya hore shi da yin kaciya. Ana horo nai ba wani wanzami ya biɗa ba, adda kawai ya biɗo da kanshi ya ma kanshi kaciya, domin ya cika umarnin Allah. Alhalin kasancewar yana dattijo ɗan shekara 80 a duniya, la haula wala quwwata illa billah. Wanda waɗannan babu shakka suna ciki. To sai dai ba bai kore kuma a ce akwai wasu ƙari bisa ga waɗannan sunnonin na fitira, domin akwai abubuwa na jaruntaka da Annabi Ibrahim ya yi a cikin rayuwar shi, waɗanda ba mamaki su kasance daga cikin kalmomin nan da Allah maɗaukacin sarki ya jarabci Annabi Ibrahim da su. Alkalimat a nan yana nufin ayyuka ko? Ayyuka ne aka jarabce shi da aikatawa. To banda waɗancan sunnonin na fiɗira, malamai suka ce akwai wasu. Aka zo da wani asari daga Abdullahi ɗan Abbas, ko mu ce hadisi mauƙufi daga Abdullahi ɗan Abbas, wanda ba ni iya Ba da tabbaci game da ingancin isnadin wannan labarin har zuwa ga Abdullahi dan Abbas. Ƙala ya ce alkalimatu lati ibtalallahu bihinna Ibrahima, kalmomin da ibtalallahu bihinna Ibrahima, Allah Maɗaukakin sarki ya jarabci Annabi Ibrahim da su, fa atammahunna, Annabi Ibrahim ya cika su, ya ce su ne. Na farko, firaqu qaumihi fillahi, rabuwa da mutanen shi da al'umma shi don Allah kurum, hina amarahu bi mufaraqatihim, lokacin da Allah ya hore shi da ya rabu da su. Kun san rabuwa da dangi yana da wahala ko? Lokacin duniya musulmi uku ɗaya ne suke rayuwa a doron ƙasa. To waɗannan musulmin uku kuma suna ma wurare daban-daban. To shi Annabi Ibrahim Allah ya ce ya rabu da mutanen shi, ya rabu da kowa da kowa. Kun ga akwai matuƙar wahala, ga iyayen shi, ga dangin shi, ga surukan shi, ga wane ne nashi, ga wane ne nashi, duka ya juya ya ba su baya, wanda ba ƙaramin al'amari ba ne. Wanda za mu yi bayani a kan yadda Annabi Ibrahim ya rabu da mutanen shi yana mai cikawa da horon Allah. Sa'an nan na biyu, wa muhajjatuhu Namrud, da kuma jayayyar da ya yi da babban sarki na wannan lokacin, wanda ake gani cewa wannan sarkin Namrud ya ma fi Fir'auna mulki. To wanda ya fi Fir'auna giyar mulki, ka zo ka fuskance shi, ka yi jayayya da shi, ba ƙaramin al'amari ba ne, al'amari ne mai matuƙar wahalan gaske. Shi ne muhajjatuhu Namarud fillahi, jayayyar da ya yi da sarki Namarud cikin sha'anin da ya shafi addinin Allah, ko kuma ya aikata haka ne don Allah kurum. Na uku kuma shine alhijratu ba da zalika min watsanihi wa baladihi fillahi hina amarahum bil khuruj anhum wa ma amara bihi min ad-diyafa. Shine hijira, watan ƙaurace ma mutanen shi. Bayan dukkanin waɗannan abubuwan sun faru, aka ce kuma ma ya kwashe kaya ya bar gari. Min watsanihi, daga garinsu, wa biladihi, da kuma ainihin garinsu, da duka ma'ana ɗaya. Fillahi, ya aikata haka don Allah kawai. Hina amarahum, lokacin da Allah ya hore su, bil khuruji anhum, daga fita daga mutanensu da kuma garuruwansu. Wa ma amarahu bihi, da abin da Allah ya hore shi da shi, min ad-diyafa, na yin walima, na yin na ciyarwa ga mala'iku waɗanda suka zo kawo mishi bishara zai samu ɗa. Haka ma da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce shi da shi, min zabahi ibnihi, na yanka ɗanɗan shi, hina amarahu bi zabhihi, lokacin da Allah ya ce yanke shi. Ɓangaren malamai suka ce idan an tara da sunnonin fiɗira, to sai a haɗa da waɗannan. Waɗannan su ne abubuwan da Annabi Ibrahim Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce shi da su. Annabi Ibrahim ya ci jarabawar har Allah ya mishi alƙawalin cewa zai sanya shi ya kasance shugaba ga mutane. To idan mun ɗauki rabuwa da al'umma shi fi sabilillahi, Annabi Ibrahim, malamai su yi saɓani da game da inda aka haife shi. An kawo zantutuka masu yawa, sai dai za mu iya cewa ya tashi ne ƙarƙashin shugabancin ainihin daula ta Babila, wadda ke a mafi yawan abin nan ƙasar Iraki. Daular ma ta gangaro ta shigo har cikin Afirka, wani ɓangare na Egypt, ta kwasa wasu ɓangarora na Iran da makamantansu. A lokacin suna ƙarƙashin wani babban basarake da ake kira Namrud, wanda wannan basaraken yana cikin sarakuna huɗu da malamai ke cewa sun mallaki duniya. Wato malamin basaraken yana cikin super powers of the world guda huɗu, wanda suka ce biyu kafirai ne, biyu musulmai. Suka ce musulmai su ne Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam da Annabi Zulkarnain, sun mallaki duniya. Waɗanda suke kafirai kuma suka ce wannan Namrud da kuma Bukta Nassar. Kun ga Fir'auna bai kai ƙarfin mulkin Namrud ba ko?
To amma tare da haka Annabi Ibrahim ya yi gaba da gaba da shi. Wanda garin Babila babban gari ne a can da, sai dai garin ya samu matsaloli masu yawa inda ya rushe a gyara dai haka. Yanzu dai yana mil 53, wanda yake kusan kilomita 85 daga hedikwata ta Iraki ta yau, waton Bagadad. Tana kudu kilomita 85 ko mil 53 kudu a kudancin garin Bagadad. Nan ne garin na Babila yake, wanda ake ta ƙarerayi game da shi, gari ne na aljanu da makamantansu. Gari ne kan wanda ya cika da tsafi. Duka wani babban matsafi na duniya inda aka fito yana cikin garin Babila. Don haka akwai hulɗa da aljanu da makamantansu. Kuma har yanzu akwai abubuwan ban mamaki masu yawa da suke cikin garin. Wasu abubuwa waɗanda malaman kimiyya sun samu su alamar tambaya, an kasa a samu amsarsu. Har yau akwai su cikin wannan daular ta Babila. Mutanen suna bauta ma gumaka ne da kuma taurari. Don haka ma mahaifi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam a lokacin, wasu malamai sun ce yana harka sayar da gumaka ne, masassaƙi ne, yana sassaƙawa kuma yana ƙyaƙƙerawa na gumaka yana sayarwa. Kun ga Annabi Ibrahim ya tashi kenan gidan da yana da wahala ka zo da wani addini a iya karɓa maka ko? Tunda hanyar samun abincinsu tana ga sassaƙa gumaka. To Annabi Ibrahim ya tashi, mutane ne masu matuƙar riƙo da addininsu, wanda ya kauce ma addini za a yi mishi hukunci mai tsanani, saboda akwai babban basaraki wanda duniya ga baki ɗayanta ana tsoron shi. To ana haka fa sai gashi gaskiya ta zo ma Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Don haka sai ya fara wa'azi ga mahaifin shi, yana nuna ma mahaifin shi ji tsoron Allah, kamar yadda yake a suratu Maryam, Allah maɗaukakin sarki yana cewa waskur fil kitabi Ibrahima.
واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce waskur ya Muhammad, ka ambata ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, fil kitabi ai fil Qur'ani, ka ambata a cikin Qur'ani Ibrahima, wato Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Innahu kana siddiqan, lalle Annabi Ibrahim ya kasance Siddiq, mutum ne mai gaskiya, kuma nabiyan, annabin Allah ne. Iz qala li abihi ya abati.
إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ka ambata musu iz qala li abihi, lokacin da Annabi Ibrahim ya ce ma mahaifin shi. Annabi Ibrahim ya samu mahaifin shi keɓe, sai ya zauna da shi, ya ce ya abati, ya kai babana, lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru, wai don me kake bauta ma abin da bai jin magana ko bai gani? Ka dai san wannan gumkin bai ji, in ai magana bai san abin da ake faɗi ba. Haka ma ina idanuwan shi, kai kanka ka san bai gani. Wala yugni anka shay'a, ko bai iya wadatar maka da komai. Wannan yayi kama da abin da ya faru ga Amru bin al-Jamuh, wani dattijo daga cikin dattijawan musulunci gabanin ya musulunta. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga garin Makka ya dawo garin Madina. Amru ɗan Jamuhu, ‘ya'yan shi sun karɓi musulunci, shi ko ya ƙi ya karɓi musulunci. Yana da wani gumki da an ka sassaƙa mishi wanda yake cikin ɗakin shi, yana sa turare ya goggoge jikin gumkin nan, yana matuƙar ganin girman gunkin. ‘Ya'yan shi sun nuna mishi ya bi Allah, ya nuna babu kowannan tunanin cikin tsarin rayuwar shi, don haka ba zai taɓa biyan Allah ba. Abin mamaki, wata rana sai suka shirya, sai suka ɗauke wannan gumkin, suka kai shi suka watsar da shi cikin wani jibji. Ya zo ya yi ta neman gumkin nan, ya yi ta nema, Ya zo ya tara su, ya ce, "To kun ga dai an sace mini Ubangiji, don haka ina tambaya ku, babu wanda ya ga inda yake?" Suka ce, "To ai baba, Ubangiji ba shi ke baka tsaro ba? Shi fa ke tsaronka ya baka arziki. To ya za a yi a ɗauke shi? Ya dai tafi wani wuri kila." Ya ce, "A'a, ku faɗa mini idan akwai wanda ya san inda yake, ko kuma yanzu in sa ƙafar wando ɗaya da ku." Suka ce, "Ya baba, mu ba mu sani ba, amma dai mun san in dai Ubangiji ne ya isa ya ba kan shi kariya. In ku har ana iya ɗauke shi, to kai mai bautar shi fa?" Kun ga da ufa ɗalibu wal matsalubu ko? An yi haihuwa guzuma, ɗa kwance uwa kwance kenan. In an sace Allah, to shi wanda ke bauta Allah fa? Kun ga min babi aula. Don haka ya fita cikin gari yana ta nema, sai ya tsince shi cikin jijji. Ya ɗauko shi, ya wanke, ya sa turare, yara suna ta kallo ne. Oh, wai shi baba daɗa hankalin shi ya ƙi ya kawo ya fahimci wannan abin da bai iya kare kanshi ba, har ya zauna yana bauta mishi, yana tsammanin wai zai iya bashi kariya. In za a tafiya dole sai an zo an yi sujuda ga gumki, an neme shi tsari, sa'an a kama hanya a tafi. To amma gashi ya kasa kare kanshi. Yaran suka sake ɗauke gumkin. Yanzu kam sai suka samu kare, suka yanke, suka shafe jinin kare ga gumkin, suka jefa shi cikin wata tsohuwar matacciyar rijiya. Uban ya zo yana ta nema, yana kuka, yana faɗin, "Ya Ubangiji, ba da gangan ni bari an ka ɗauke ka ba. Ya Ubangiji, ka gafarta mini, kada ka yi min wani abu." Ya komo yana ta lalabe. Can wasu suka ce fa sun ga wani abu fa tare da kare cikin wata tsohuwar rijiya, ko shi ne? Yana rigawa haka ya gane shi ne. Sai wani goho haka ya duka ya zura hannu, ko da ya ciro shi, gashi an yi mishi wanka da jinin kare, gashi an ɗarme shi ga jikin mataccen kare. Iyakacin walakanci ga Balarabe kenan. Ya ɗauko shi yana jiki na rawa. Yaran suka ce, "Ya baba, wai ba za ka iya gane gaskiya ba? Yanzu shi ya kasa ya tsare a yi mishi walakanci, to yaushe zai iya tsare ka ya hana a yi maka wulakanci? Shi ya kasa ya ɓarkata ma kanshi komai, to yaushe zai iya maka? Muna kira gare ka ya baba, ka gano gaskiya, ka daina bauta ma wannan abin." To da Allah ya tashi shiryar da shi, sai Allah ya jeho mishi shiriya a cikin zuciyar shi. Ya ce, "Haka ne fa?" Ya ce gashi ya kasa kare kanshi karon farko, yanzu dubi wannan karon na biyu kuma an ɗauke shi a yi mishi irin wannan wulaƙanci. Ya ce, "Kai, ni dai wannan Allah bai min ba." Daga nan sai ya watsar da shi. Ya ce, "To idan na bar bauta ma wannan, in bauta mawa?" Ya suka yi mishi wa'azi, suka nuna mishi Ubangiji. Nan take ji wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musulunta. Wanda na saba ba mu kissar da ƙarshe al'amari ne ya kasance ko? Wanda lokacin da aka yi yaƙin Uhud aka gama, yana daga cikin shahidai na farko na yaƙin Uhud. Ya ce yana son gurguwar ƙafar shi ta taka farfajiyar aljanna, domin bai samu halartar yaƙin Badar ba. To a wannan lokacin aka ɗauko shi tare da Abdullahi bin Haram, mahaifin Jabir bin Abdullahi al'ansari ko? Aka turbuɗe su a cikin rami ɗaya. Da aka turbuɗe su cikin rami ɗaya, ‘yan uwan Jabir bin Abdullahi, ashe babansu ya wasici ga inda yake so a rufe shi. Don haka sai suka tone shi domin su cika wasicin, suka cire shi. Domin a lokacin yaƙin Uhud ana rufe mutum biyu ne cikin rami ɗaya, gawawwakin suna da yawa. Don haka suka kai shi har garin da ya ce a rufe shi. Duk lokacin da aka wuce a ce, "O, ga kabari nan na Amur ɗan Jamo," an san shi kaɗai ke ciki. Wanda Annabi ya sa su tare an ɗauke shi ma an bar gari da shi, an je da shi can wani gari an rufe. Bayan tsawon shekaru 40 sai gashi an yi ambaliya. Wasu mari-mari sun kuce, an yi ambaliyar ruwa. Ruwan sun taɓa makabarta ta shahidan Uhud, wanda wannan yasa dole a zo a yi gyaran kaburbura. Aka zo gyara, an kawo ga kabari, sai aka ce wannan kan Amru ɗan Jamuhu ne ke cike shi.
Domin Abdullahi bin Haram an riga an cire gawar shi daga cikin kabarin. Sai aka tono, ko da aka tono sai aka ga Allah Maɗaukakin sarki ya sake haɗe su wuri ɗaya. Sa'annan shekaru 40, amma kuma ga jikinsu lafiya lau kamar waɗanda suka mutu jiya da dare. Sai aka ga ɗaya daga cikinsu ya aza hannun shi ga kumcin shi. Aka janye hannun ga kumci, ana janye hannu ga kumci sai aka ga jini na bulbula. Gawa shekara 40 cikin kabari amma kuma tana zubar da jini. La haula wala quwwata illa billah. To kun ga abin da ya faru ga Abdullahi dan Haram ko? ‘Ya'yan shi sun zama sanadiyyar musulunta. To shi ma ana Annabi Ibrahim ya zauna da mahaifin shi yana limata abudu ma la yasma'u wa la yubsiru. Don me kake bauta ma abin da bai ji kuma bai gani? Wala yughni anka shay'a, ko bai wadatar maka da komai, bai iya wadatar maka wani abu, shi kan shi bai amfani kan shi balle ya amfane ka. Annabi Ibrahim ya ci gaba da wa'azi ya ce, ya abati inni qad ja'ani.
يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا.
Ya ce, ya abati, ya babana, inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika. Lalle ni wani abu na daga ilimi ya zo mini wanda bai zo maka ba. Allah ya bani wani ilimi wanda bai baka ba. Don haka fattabi ni, ka bi ni, ahadika siratan sawiya, in shiryar da kai tafarki wanda yake miƙaƙƙe, tafarki mai kyau. Ya ce, ya abati la ta'budi shaytana.
يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا.
Ya ce, ya abati, ya babana, la ta'budi shaytana, kada ka bauta ma shaiɗan. Inna shaytana, lalle shi shaiɗan, kana lirrahmani asiya, ya kasance mai sabawa ga Allah mai rahama. Kun ga wa'azi yake ta baban shi ko? Shi ko baban nashi na yana kallon shi na girgizar kai. Ya ga cewa ga ɗan shi ya zo mishi da wani sabon abu. Abin da nan muke ci, nan muke sha, kuma iyayen gijin da in mun sassaƙa su suke kare mu, su ba mu arziki, su ba mu lafiya, su ba mu ruwan sama. Yana cewa to lalle wannan yaron akwai wani sabon al'amari gare shi. Shi ko Annabi Ibrahim ya zarce, wa'azi kawai yake ta yi, ya ce, ya abati inni akhafu an yamassaka azabun.
يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا.
Ya ce, ya abati, ya babana, inni akhafu, lalle ni ina ji maka tsoro, an yamassaka azabun minar rahmani, idan baka gyara ba ka tuba ka dawo ka bauta ma Allah ba, Allah mai rahama ya shafe ka da azabar shi. Fatakuna lishaitani waliya, sai ka kasance abokin shaidan a cikin wuta, makusanci ga Iblis a cikin wuta. Dama Iblis alkawali yayi sai ya batar da mutane. Annabi Ibrahim yana jin daɗi, yana gani kamar ya kama ƙafa, kamar mahaifin nashi ya gamsu, ya gama duk abin da yake faɗi. Jira kawai yake baban shi ya ce, to ya ake musulunci? Sai baban nashi ya buɗe baki, ƙala ya ce, a ragibun anta an alihati ya Ibrahim?
قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا.
Ƙala, sai mahaifin ya ce, a ragibun anta an alihati ya Ibrahim, ashe kai mai ƙyama ne ga abubuwan bauta na ya kai Ibrahim, ashe haka kai lalace ka koma? To la illam tantahi, in baka hannu da wannan bala arjuman naka, lalle zan jefe ka, bi ma'ana zan ɗebe maka albarka, zan jefa maka mummunar kalma. Wa hajirni, kuma yanzu ka ƙaurace mini maliyan tsawon zamani, ba ni son ganin ka nan kusa, a ɗauki lokaci da ni da kai muna gaba, gaba ba ma ta magana ba ko ta kallo, kada ka koma zuwa gidana.
Tunda haka ka lalace, ina faɗa maka cewa ka bi iyayen gijin da mun ka gada, kai kuma kana cewa wai ba su amfanar mu da wani abu. Uban faɗa faɗa yake ta yi, bakin shi ta kumfa. Kun ga a duk lokacin da aka zo mutum ya zo da gaskiya, farko za a fara tsorata shi ko? Uban shi zai jefa mishi mummunar kalma, sannan ya ƙaurace mishi. Kun ga idan imanin bai ƙarfi a cikin zuciyar shi ba, sai ce to lallai lallai haka ne baba, a yi haƙuri, ba zan koma ba. To idan imani ya yi ƙarfi fa, kamar yadda aka yi da wani daga cikin sahabban Annabi, wanda mahaifiyar shi ta ce ba za ta koma cin abinci ba, ba za ta koma shan ruwa ba, sai ya tuba ya bar addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya dawo addinin bauta ma gumaka. Ya ce, ya ke umma, wallahi idan kina da rai 1000 a riƙa cirarsu ɗai bayan ɗai har su ƙare, wallahi ba zan bar addinin Allah ba. Ina nan matsayina na wanda ya imani da Allah ɗaya shi ya cancanta a bauta ma, kuma ya yi imani da cewa Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Ya ce don haka ki hutar da kanki, ki ci abincinki. Ta ƙi ta ci, ta yi ni ta kwan, radda yunwa ta ɗibe ta, sai ga ta tana lalabe tana faɗi akwai ɗan sauran ƙanzo nan ko akwai ɗan sauran tuwo. Sai ga ta ta ci abincinta. Kuma wallahi haka ne kamar yadda ya faɗi. Da tana da rai 1000 a riƙa cirar su ɗaya bayan ɗaya, ba zai tausaya mata ya bar addinin Allah ba. Akwai musulmi da yawa da suke da irin wannan. Musulmi mutane ne waɗanda aka sani da zaruntaka, in dai wajen riƙo ne da addininsu. To sai dai duk da abin da mahaifin Annabi Ibrahim ya yi mishi ƙyaci da shi, Annabi Ibrahim bai mishi baƙan magana ba, ya mayar mishi magana mai kyau. Ƙala ya ce, salamun alaika.
قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا.
Ƙala Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya ce min baban shi, salamun alaika, ni ba zan faɗa maka wata mummunar kalma ba ya baba, sai dai abin da nake fata amincin Allah ya tabbata gare ka, kuma sa'astaghfiru laka rabbi, zan neman maka gafarar Ubangijina, zan roƙan maka Ubangijina ya shiryar da kai. Innahu kana bi hafiya, lalle shi Ubangijina ya kasance gare ni mai karramawa kuma mai rahama. To wanda duk Allah bai nufa da yin shirya ba, babu yadda za a yi a shiryar da shi ko? Man yahdihi Allahu fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la. Haka al'amari yake. Abu Huraira wani lokaci ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullahi, mahaifiyata na yi na yi ta musulunta, ta ƙi ta musulunta, don haka ka roƙan mini Allah ya shiryar min da mahaifiyar nan ta wata dawo akan musulunci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga hannu ya ce, Allahumma hadi umma Abi Huraira, ya Allah ka shiryar da uwar Abu Huraira. Abu Huraira ya baro ta tana kafura wadda ba ta ji ba ta gani, ko da ya koma sai ya gani ta tana karatun Alkur'ani hatta musulunta. Haka ma akwai wanda ya zo yana ƙoƙarin ya kashe Annabi, ya ɓoye takobin shi cikin harami, ya sa harami na masu aiki hajji haka ko umra, sai ya ɓoye takobi a ciki, ya biyo bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tafiya, sai da ya ga gashi ga Annabi ya yi haka ya zara takobi, sai Annabi ya waiwayo ya ce, wane ko me ake yi haka bayana? Sai ce, ai ina nan ambaton Allah kawai nake, tsoron Allah ya cika zuciyata, ina nan ba abin da nake gani in ba. Sai Annabi ya ce, ya wane, ka ji tsoron Allah dai, me ke tafe da kai a bayana? Ya ce, ai ya Rasulallahi, na faɗa maka ban taɓa imani irin wanga lokacin ba. Ƙarirai kawai yake shiryawa ko? Sai Annabi ya sa hannu ya taɓi gaban shi, Ya ce Annabi na ɗauke hannu daga gaban shi, sai ya ji can da babu wanda yake ƙi kamar Annabi, amma kuma hannun Annabi na hawa ƙirjin shi, yana ɗaukewa sai ya ji babu wanda ya fi so a duniya kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai hidda takobi ya ce, ya Rasulullahi, ka ji manufata nan, amma wallahi yanzu ba wanda nake so tamkar ka. To amma idan Allah bai nufi mutum da shiriwa ba kuma, ko da Annabi ya kira shi ba zai shirya ba ko? Don shi ne Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta, ya kai Annabi Muhammad, lalle baka shiryar da wanda ka so, walakin Allah ya hadi man yasha, Allah shi yake shiryar da wanda ya so. To Annabi Ibrahim yana son baban shi ya shirya, don haka ya ce zai neman mishi gafarar Ubangiji. Banci ya faɗa mishi haka, Annabi Ibrahim ya ci gaba da ce mishi wa atazilukum wa ma tad'una min dunillah.
وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا.
Annabi Ibrahim ya ce wa atazilukum, kuma zan ƙaurace muku baba kamar yadda kan neme ni. To ba ku ɗaya mutane zan ƙaurace wa ma wa mata abu wa mata da una min dunillahi, da abin da kuke kira kuma bayan Allah. Wa ad'u rabbi, zan riƙa ambaton Ubangiji na, asa Allah akuna bi du'a'i rabbi shaqiya. Yace ina fata kada in kasance mai taɓewa ga ainihin kiran Ubangiji na. Mahaifin Annabi Ibrahim bai karɓi musulunci ba, don haka wa'azin Annabi Ibrahim sai ya ƙaru, ya koma zuwa ga al'umma ga baki ɗaya, al'ummar da bata taɓa sanin Allah ba, al'umma matsafa masu bautar taurari da gumaka, al'umma wadda ta'addanci ya girma a cikinta, ga ko babban basarake wanda ya ci ƙasashen duniya daban-daban, wanda ya mallaki kusan 1/8 na duniya. To iri wannan basaraken ina ake iya fuskantar shi? To kuma Allah maɗaukin sarki ya ce ma Annabi Ibrahim lalle sai ka kira wannan basaraken kuma ka kira al'ummarka zuwa ga Allah. A ainihin suratul Shu'ara Allah Maɗaukakin sarki ke cewa watlu alaihim naba'a Ibrahima.
واتل عليهم نبأ إبراهيم.
Iz qala.
إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون؟
Qalu.
قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce watlu alaihim, ka karanta gare su ya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, na ba'a Ibrahima, labarin Annabi Ibrahim. Iz qala li abihi, a lokacin da ya ce ma mahaifin shi wa qaumihi da al'ummar shi ma ta'budun, wai me kuke bauta ma? Qalu, sai suka ce na abudu asnaman, muna bauta ma gumaka ne, fa nazallu laha akifina. Har ma suna ƙoƙarin su gwada mishi irin yadda suke bautar. Suka ce sai mu mareto mu kai mareci muna masu lizimta gare su, mu zauna mu yi te musu hidima, mu yi te musu mi. Suna ganin cewa kamar bayanin da za su yi zai shiga kunna Annabi Ibrahim ya yi tasiri cikin zuciyar shi, ya dawo ya ci gaba da bauta ma abin da suke bauta ma. To sai Annabi Ibrahim ya ba su wata magana, in dai har kun iya ba da amsa mai kyau ga wannan tambayar, zan iya biyan abin da kuke bauta ma. Don haka sauraren suka mi zai faɗi. Ƙala, sai Annabi Ibrahim ya ce musu hal yasma'unakum?
قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون.
Annabi Ibrahim ya ce tambaya ta a nan ita ce hal yasma'unakum, shin suna jin ku istad'un lokacin da kuke kiran su? Sai wannan ya dubi wancan, wannan ya dubi wannan, sun san gumki bai jin maganar da ake faɗi. Aw yanfa'unakum, ko kuma suna amfana ku, aw yadurruna, ko kuma suna iya cutar da ku. Sai suka tsaya can suka koma suna shawarwari. To wai waɗannan tambayoyin fa, to idan mun ce dai suna jin mu mun faɗi ƙarya, kuma dai ba mu dai taɓa kai. Sai aka koma dai ana ta ‘yan maganganu. Nan take Iblis ya tsara musu abin da za su ci.
Ƙalu, sai suka ce, bal wajadna aba'ana.
قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون.
Sai suka ce bal, wallahi ba su amfana mu da komai inda gaskiya aka ce a faɗi, ko ba su iya cutar da mu, ko ba su jin mu in mun kire su, sai dai wajadna aba'ana, mun samu iyayenmu suna bauta musu, kazalika yaf'alun, kamar haka suke aikatawa, mu ma da muka zo sai muka gade su muka aikata irin yadda suke aikatawa. Wannan ya safa suna Annabi Ibrahim ya yi ƙauri a cikin gari. Ana zuwa duk inda aka ga gungun mutane, to fa ku sani akwai wani yaro na nan Ibrahim ya karkace, bai bisa hanya, bai bisa tafarki na gari, kada ku taɓa sakewa ku saurare shi. Ana tawa mutane ƙyaci, labari dai na nan na ta yaɗuwa har ya kai wajen sarki. Wata rana sun fita za suna idi na ibadodinsu na guma na ainihin taurari, domin suna bauta ma gumaka, suna bauta ma taurari. Akwai lokutan da ake idi na gumaka, akwai lokutan da ake na taurari. To za a fita idi ne na taurari. Annabi Ibrahim kuma an ce dole sai an tafi da shi. Don haka sai ya yi dabara. Allah Maɗaukakin sarki kamar yadda yake a Suratu Safa ya ce fa nazara nazaratan fin nujum.
فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم فتولوا عنه مدبرين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa nazara nazaratan fin nujum. Sai Annabi Ibrahim ana cikin tawaga ana tafiya, sai ya yi wani dubi a cikin taurari, ya ɗaga kai ya yi wani dubi cikin taurari, nazaratan. Faƙala, sai ya saukar da kai ya ce mutane inni saƙim, lalle ni marar lafiya ne, yau ba na jin daɗin jikina. Don haka fatawalla anhu, sai mutane suka juya gare shi mudbirin, suna masu bashi baya. Domin ya tsaya ne ya yi haka sai suka juyo, lafiya? Ya ce ai bai da lafiya. Sai suka juya suka bashi baya suka ci gaba da tafiya su wajen ibadarsu. To lokacin da yadda ya jiyo sai ce to lalle sai ya shirya musu wani plan game da iyayen gidajensu. Waɗannan abubuwan da suke bauta ma zai ba su food for thought, zai ba su wani challenge, ya jefa musu wani ƙalubale game da su. Don haka faraga ila alihatihim.
فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون ما لكم لا تنطقون فراغ عليهم باليمين.
Daraban bil yamin ko? To faraga ila alihatihim, sai Annabi Ibrahim ya karkatu zuwa ga iyayen gijinsu. Ya je ɗaki na nan inda ake aje iyayen giji, yanzu haka akwai wannan wurin yana nan. Faƙala, ya fuskanci gumakan, ya zo ya dibi wannan ya ce ala ta'kulun, ya ku ba ku ci abinci ko kuna ci abinci? Malakum la tantiqun. Yana izgili ga gumaka ya ce a to kun ƙyale ni, me yasha, menene al'amarin ku, me yake damun ku ne ba ku yin magana? Ya ce to tunda ba ku magana bari na san maganin ku. Faraga alaihim darban bil yamin, sai ainihin ya buga musu, ya samu adda ya riƙa daddace su bil yamin da hannun shi na dama, ya riƙa daddace su sai dai musu guntu guntu, sai ya raga guda daga cikinsu kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake faɗi faja alahum juzazan illa kabiran lahum.
فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce faja alahum juzazan, sai Annabi Ibrahim ya sanya su guntu guntu, ya daddatse sai musu guntu guntu illa kabiran lahum, face babba daga cikinsu. La'allahum yarji'un, yayi haka ne la'alla koda za su dawo zuwa ga babban sai su tambaye shi ya aka yi da sauran ƙananan. Lokacin da suka dawo daga wajen bautarsu suka iske abin da ya faru, sai aka dafe kai ana ta kuka, yau an sare uwayen giji, yau Allah wani an sare shi, yau wani an sare shi, haka suke ta faɗi. Ƙalu, da haka sai suka ce man fa'ala haza bi alihatina.
قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين.
Ƙalu suka ce man fa'ala haza bi alihatina, duk wanda ya aikata wannan irin karan aiki ga iyayen gijinmu, to innahu lamina zalimin, lalle shi yana cikin azzalumai. Ka zo ka iske iyayen giji waɗanda ake bauta maka sassare su don ɗaya su kawo mana bala'i cikin ƙasa. Ƙalu, sai wasu daga cikinsu suka ce sami'ina fatan.
قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم.
Ƙalu suka ce sami'ina fatan, kai mun ji wani saurayi, yaskuruhum, yana ambatonsu, yana aibanta su. Yuqalu lahu Ibrahim, ana ce ma wannan saurayin Ibrahim. Kun san sunan kura ya ɓaci tun tana ya ƙarama ko? Don haka mun ji wannan saurayin, duk garin nan ba mai iya aikata wannan aika aika in ba shi ba. Don haka aka ji aka zo da Annabi Ibrahim, aka tattara manyan mutanen gari, aka bubbuɗe idanu, an tara jama'a, ana faɗin kai ka aikata irin wannan karan aiki ga Ubangijinmu, wani irin hatsabibin yaro ne kai? Sai Annabi Ibrahim ya ce to ai amsar irin wannan abin sauƙi gare ta. Da kuna neman ku gane wanda ya aikata, ai da cikin sauƙi za ku iya gane. Sai kowa ya sako ido yana kallo haka, ya za a yi mu gane? Ƙala, sai Annabi Ibrahim ya ce musu bal fa'alahu kabiruhum, ya ce a babbansu in kun lura shi ya aikata haka. Bal fa'alahu kabiruhum haza, wannan babban nasu ai shi ya aikata haka. Amma fas'aluhum, ku tambaye su, in kanu yantiquna, in suna magana. In ko ba su magana, kila kuna iya juyawa shi ga babban, ba mamaki laifi sun kai mai, ya ga cewa sun rena shi, shi yasa ya musu haka. Sai wannan ya dubi wannan, wannan ya dubi wannan, suka ga cewa to fa lallai dai akwai rashin hankali da wauta cikin lamarinsu. To amma kuma idan suka ƙyale wannan yaron ya tafi a iska haka, to fa zai jefa ma mutane wani shakku game da abubuwan bauta, kuma zai wautar da hankalin manya-manyan gari. Don haka ƙalu suka ce harriquhu.
قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين.
Ƙalu suka ce harriquhu, kai ku ƙona shi. Kawai abin da ya kamata a kama shi a ƙona shi dai ya zama aya, kada wani ya yi sha'awar aikata irin abin da ya aikata. Wansuru alihatakum, ku taimaki iyayen gijinku. Kun ga abin ganwo ya jirkice mu dame ko? Maimakon iyayen gijin su taimake su, to amma wansuru alihatakum, ku taimaki iyayen gijinku, in kuntum fa'ilina, in dai kuna aikatawa, sai ku kwato musu haƙƙinsu. Yanzu iyayen gijin ba su ke kwato haƙƙi ba, kwato musu haƙƙinsu za a yi na an sassare su. To sai aka sa aka hura wuta mai tsananin zafi, wadda babu wani mutum wanda ke iya tsayawa kusa ga wutar. Aka tara busasshin itace, aka hura wata irin wuta cikin wani rami, aka ɗauki Annabi Ibrahim aka yi majaujawa da shi, aka jefa shi cikin wannan wutar. Aka ce to ai shi kenan yanzu ka al'amari ya ƙare. To ashe kallo na sama. An jefa Annabi Ibrahim cikin wuta, maimakon su ga abin da suke nema. Tun Annabi Ibrahim na sama bai isa ga wutar ba, Ubangijin wutar sai ya nashi aiki, ya gwada nashi iko. Ƙulna ya naru kuni bardan.
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ƙulna, sai muka ce, ya naru, ya ke wuta, kuni bardan, ki zamo sanyi, wa salaman, da aminci, ala Ibrahim, aka Annabi Ibrahim. Sai ga Annabi Ibrahim yana ɗiba wuta yana shafa mu jiki shi, yana ɗiba wuta ba ta yi mishi komai ba. Wanda fa daga ƙarshe kunya ta tabbata gare su. Annabi Ibrahim ya fito bai komai ba, wuta ta kasance sanyi da aminci gare shi. Haka al'amari Annabi Ibrahim ya ƙare da al'ummar shi. Ya sha wahala matuƙa ga hannunsu, wanda wannan wahala tana cikin jarabawoyin da Allah ya mishi.
Kuma ya ci wannan jarabawar. Mutum nawa ne za a hura wuta, ya ga wuta na ci, za a ɗauke shi ana faɗin ka tuba ko a jefa ka cikin wuta, ya kasa cewa ya tuba? Kun ga sai imani irin na su Annabi Ibrahim ko? Irin wannan imanin ɗaya ke iya jure wannan. To ko a cikin al'ummar Annabi akwai waɗanda wuta ta yi masanyi kuma ta yi aminci. Na ba mu ƙisar Abu Muslim Alkhawlani ko? Bawan Allah da wani annabin ƙarya wanda ake kira Aswadul Anasi yasa aka kamo aka hura wuta. Ya ce mishi, a tashhadu an la ilaha illallah? Ya ce na'am. Ya ce, a tashhadu anni rasulullah? Ya ce ban ji abin da ake faɗi ba. Ya ce to a tashhadu anna Muhammadar rasulullah? Ya ce na'am. Ya ce to a tashhadu anni rasulullah? Ya ce ban ji ba. Sai ce a kama shi a ƙona shi cikin wutar. Aka jefa shi cikin wuta, sai gashi wutar har ta mutu, ɗiba ma yake yana ƙara guga mu jikin shi. Ga Ammaru bin Yasir, lokacin da ake mishi azaba da wuta, an kunna ma kanshi wuta, gashin shi na ci da wuta. Annabi ya ɗora hannun shi bisa ga kan Ammar, ya ce ya na rukuni bardan wa salaman ala Ammarin kama kunti ala Ibrahim. Ya ke wuta, zamo sanyi da aminci ga Ibrahim kamar yadda ga Ammar kamar yadda ke zamo ga Annabi Ibrahim. Shi ma wancan Abu Muslim, lokacin da ya shigo garin Madina, sai da Umar ya yi godiya, ya ce na gode ma Allah nan da ya gwada mini a cikin al'ummar Annabi Muhammad mutumin da aka aikata ma irin abin da aka aikata ma Annabi Ibrahim. So kun ga wannan yana cikin jarabawoyin. Duk da yake akwai ƙurewar lokaci, amma zan ɗaya shimfiɗa ƙalilan game da jarabawa ta biyu. Jarabawa ta biyu ita ce abin da ya haɗu da shi ga sarkin Babila, shine Namarud, wanda wannan Namarud babban basarake ne, wanda yana daga cikin founders na ƙungiyar Freemasonic ko wannan ƙungiyar. Don shi na duk inda ka ga baji na Namarud, to za ka tarar da shi ga mutanen yau ana ta tu'ammali da shi. Yana da baje na tsuntsaye guda biyu, wannan na dibin wannan ɓangaren, waccan na dibin wannan ɓangaren, ko mu ce tsuntsuwa ɗaya mai kai biyu, two-headed phoenix. Wanda wannan baji yanzu gashi nan muna gani ga club club ko? Akwai club na ƙwallo a Ingila waɗanda suke da wannan bajin, suna nuna cewa su jikokin Namarud ne, kuma suna bisa ga wannan tafarkin na Namarud. Haka ma akwai irin wannan ga bajin national team, German national football team, su ma suna da irin wannan bajin. Japan national football team, su ma suna da irin wannan. Sa'an nan akwai club club a Greece da kuma ƙasar Turkey waɗanda da yawa suna da wannan irin bajin. Sannan akwai Madrid symbol of beer and strawberry tree na garin Madrid cikin ƙasar abin nan Spain, suna da baji na Namrud su ma kansu. Ƙungiyar ƙwallo ta Fenerbahce su ma suna da irin wannan. Sannan akwai coat of arm na ƙasar Russia na 1933, akwai coat of arm na ƙasar Serbia 2004, akwai coat of arm na ƙasar Austria da dai makamantansu, waɗanda bajujjuka ne. Don haka addinin duka gudana, daga Namarud zuwa ga Fir'aun zuwa ga waɗannan mutanen da muke gani. Akwai symbols da suke yi da hannayensu idan sun ci ƙwallo, waɗanda duk symbols ne na su Namarud ɗin. Saboda ƙurewar lokaci yau, insha Allahu ta'ala gobe zan fito da su, zan yi bayanin su, bayani mai faɗi wanda za mu gane ashe waɗannan mutanen fa duka abu guda ne, kafurcin tun na jiya shine har yau. An fahimci wannan? Akwai baje na Manchester United, Red Devil. Akwai inverted cross na AC Milan da Barcelona da makamantansu. Duka wannan cross ba Christianity yake nufi ba, ƙarya ce suke yi, na Illuminati ne, Freemasons. Allah maɗaukakin sarki ya gwada muna. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.